Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, wanda yake mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba. Kashi na 8. A hankali take ci tana mishi magana, sannan ta tura tiran komawa gefe ta yi ta dangwali tawada ta manna mishi a gefen kumatun shi inda ya loba. Lashe baki yayi yana ci gaba da aikin shi, ɗauke fatar raƙumin yayi tare da nannaɗe ta wanda yake rubutu a kai. Sannan ta ce da shi, "Baffam, har yau ban ga ɗan da lagona ba." A cikin ransa ya ce, "Ina zaki ga ɗan banzan bayan ni da su Wazira mun cinye shi?" Abin da ya faru, duk yadda ya bi sai ya lura ɗan zoman zai hana shi samun hankalinta. Shi ne ya sa Innayo ta kama ɗan banza, aka bawa sarkin gida ya yanka shi, aka gasa musu shi ya haɗa da guzurinsa. Tunawa da ya yi shi ma cikin jimami ya rungume ta yana ba ta haƙuri gudun kar a mishi kallon zalamamme, amma babu abin da ya isa ya hana shi samun matar shi, wato Fulani Aminatu. Yanayin da yake samun kanshi ya sa baki ɗaya cikin wani irin shiririta ta fara ƙoƙarin zamewa a jikin shi, tana wani irin yauƙi da ƙiriniya, tana wani irin zamewa kamar kalkashi. Baki ɗaya ƙamshinta da wani yanayi mai daɗin bala'i yana ziyartar yanayin shi na lafiyayyen namiji, cikakken jarumi wanda ya san me yake yi kuma ya san waye shi. A hankali ta ɗago kai tana kallon yadda ya lumshe idanun shi. Hannunta ta kai kan tawadar ta shiga zana mishi akan fuskar shi. Buɗe idanu ya a kanta. Ya haɗe goshinsa ya da nata ya ce, "Zan miki bulala fa." A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri, babba." Lalubar hannunta ya yi tare da jefa yatsarta cikin bakin shi yana tsotsa yana mai lumshe idanunsa. "Baffam," ya ce, "Kar ka cinye min hannu fa," ya faɗa bayan ya buɗe idanun shi a kanta. Zara yatsar yana mai sumbatar tafin hannunta. "Baffam, wata rana za ka iya yin fushi da ni?" Sosai ya ware idanunsa a kanta yana kallon cikin idanunta. Ita ma shi take kallo, Fulani Aminatu ita zanen kaddara ba bawa ke da ikon zana ta ba. Ilahi yake zana ta, idan har akwai tafiyar kaddara to babu makawa sai na mai da ita sadaukarwar kaddara ta. A zahiri kuma murmushi ya mata yana jan kumatunta ya ce, "A'a." Mai da kanta ta yi ta kife a ƙirjin shi tana jan shi shekar kuka. "Baffa, Fulani, kar ka zama kamar baffana, kaji, kar ka manta da ni, kaji. Waye ya gaya miki marubuci yana rubuta labarin shi? Idan babu to tabbas ba zan taɓa ba da labarinmu ba. Ina tare da ke," ya faɗa mata. "Baffam, kar ka zama sarki domin akwai dodannin da za su shiga cikinmu. Ba a halicci wani dabbar da zai shiga tsakaninmu ba." Kukan da bata san dalilin shi ba take yi, bata kuma san hujjar yin shi ba. Kawai ta shiga rerawa har da shiga jikin shi. Ajiyar zuciya ya sauke sakamakon jin ta yi shiru, yana leƙa fuskar ta ga tana bacci. Gyara mata kwanciya ya sannan ya ɗauki kayan rubutun shi ya ci gaba yana yi yana kallonta. A hankali lokaci ya ci gaba da tafiya, ya kasance duk sati Fulani Aminatu tana kai ziyara sasinsa. Idan ta shiga ta ranar Laraba ba za a kuma jin ɗuriyarta ba sai ranar Asabar da yamma za ta dawo sashinta. A lokacin idan ka ga yadda ta koma za ka yi tsammanin wani abin ake bata. Sai ƙara ƙiriniya take, amma sabida sabo da ta yi da zama a wurin shi da ƙyar Inna yau take lallaɓa ta, idan kuma ta so yi musu tsiya sai ta tsiri rigima ta banza da hofi ita a kai ta gurin shi. A cikin wannan yanayin aka samu shekara ɗaya da aurensu. Cikin shekara ɗaya ya yi daidai da fara wani irin rashin lafiyar da ta fara, inda ta fara da wani irin abu a gefen wuyanta ya fito kamar baƙin tabo. Ba a lura da wuri ba sai da ciwon ya kwantar da ita. Ana cikin haka wata Juma'a aka wayi gari da mutuwar dabbobi cikin masarautar. Ba a taɓa samun irin wannan annoba ba. Galadima ne ya nufi wurin shan iskar mai martaba ya ce, "Allah ya baka nasara, ina ganin a fitar da Fulani Aminatu zuwa Sokoto ko za a dace. To, amma ina ganin kamar hakan bai da alaƙa da mutuwar dabbobin nan. Ba na fatar hakan nima. Allah ya baka nasara, ka zo," in ji sarkin gida. "Lafiya?" Galadima ya tambaye shi. Fulani Aminatu ce. Bai rufe baki ba mai martaba har ya isa matattakalar shan iskan shi. Kafin su zo tuni ya shige sashinta. Tana kwance, wuyarta ya yi jajiri, taban bakin ya washe ya yi ja. Ta ce, "Baffam, zan sha ruwa," ta faɗa a sanyaye. Karɓar ruwan ya yi ya bata ta sha.
Bafam, akwai ciwo, cikina yana ciwo, wuyana kamar wuta, ta faɗa hawaye na zuba a idanunta. Ɗago ta yayi ya rungume ta a ƙirjinsa, yana jin yadda jikinta yake fitar da wani irin zafi. Janye kayan jikinta yayi bayan ya yi wa Innayo alamar ta fita ta basu guri, ya kwantar da ita ya shiga yi mata fifita. Dawowa wurin tafin kafar ta yayi, ya saka tafin hannun shi ya ji yayi sanyi sosai. Tashi yayi ya lulluɓe ta ya bar sasinta. Fita yayi wurin Galadima. Sun jima kafin zuwa dare suka fita daji. Suka nemo saiwoyi na bishiyoyi babu iyaka. Aka kai cikin gida, aka dake shi akan idanun sarkin gida, aka dawo da shi nan aka haɗa mata magani kafin gari ya waye aka yi mata wanka da shi, sannan aka bata wani tasha. Zuwa la'asar jini ya fara zubo mata, tana bacci ta ji kamar ta yi fitsari. Innayo ta kira ta, "Na'am ranki shi daɗe." "Innayo, na yi fitsari." Dubawa Innayo ta yi, ta ga kamar jinin haila ne. Rangada guda ta yi tana mai faɗin, "Fulani na ta girma." Kafin ka ce mai labari ya karaɗe cikin gidan sarauta gaba ɗaya ana ba da labarin girman Fulani Aminatu. Gyara ta Innayo ta yi, sannan aka kwashe kayan aka kai wurin wanki. Innayo da kanta ta wanke kayan saboda a cewar ta bata yadda da kowa ba. Innayo na fita ta kwanta, ko jimawa bata yi ba bacci ya ɗauke ta. "Ban gane ba, tsawon wani lokaci ka ɗauka da sanin haka?" Mai martaba ya yi tambayar a matuƙar fusace. "Ka yi haƙuri, amma ba yadda kake zata ba ne, kuma ba mayya ba ce." Shiru ya yi, dunkula hannun shi yayi da kibango, "Kenan duk ƙoƙarina sai da komai ya faru? Ina ga da za mu iya dakatar da wasu abubuwan, ba mamaki komai zai iya tafiya daidai," in ji Galadima. "Yanzu me makasudin bayyanar abin wuyarta? Baiwa ce da ita, da a ce za ka iya kusantar ta ne hakan zai ragu, ko idan ta samu ciki za ta samu lafiya, domin kaifin abin." Wani zuba wa Galadima idanu ya yi kafin ya ɗauke daga kallon shi ya ci gaba da abin da yake yi. Tun lokacin ya saka idanu, sannan da kanshi yake nima mata magani. Duk da bata ɗauki kwanaki mai tsaho tana hutun ba, amma kuma ta yi kewar Baffam sosai, har Inayo sai da ta yi mata magana. Ta ce, "Ki rage yawan ɗaukin da kike yi, kar ya fahimci hakan." Shiru ta yi sannan ta ce mata, "To." A lokacin da Inayo ta shiga koya mata abubuwa da yawa, tana nuna mata yadda za ta riƙe mijinta. Ana cikin wannan yanayin watan azumin watan Ramadana ya kama, har zuwa lokacin babu abin da ya nema daga Fulani Aminatu. A cikin gidan kuwa ƙiri-ƙiri Ajuji take jin ɗaci akan Aminatu, tun tana ɓoyewa har ta fitar da ƙiyayyarta a fili. Inayo da wasu bayi da ita Fulani Aminatu duk shirya abubuwan kyaututtuka suka shiga yi cikin gidan. Ɗakin Gambo suka fara zuwa, jakadiya na gaya mata ga Fulani Aminatu, ta miƙe da sauri tana faɗin, "Lale maraba da farar mai farar aniya." Ajiye mata tiren bayin suka yi, sannan Fulani Aminatu ta zauna tana murmushi ta ce, "A yi haƙuri ban samu zuwa da wuri ba, ga wannan na tarbar azumi ne," ta faɗa tana murmushi akan fuskarta. Murmushi Gambo ta yi sannan ta ce mata, "Idan akwai wata to babu makawa taurarin da suke zagaye da shi masu haske ne," ta faɗa tana kallon Innayo. Buɗe baki Innayo ta yi za ta yi magana suka ji muryar Fulani Aminatu. Daidaitan hasken shi ke ƙara ƙarfin kusancin shi, mun barki lafiya. Hakan ne, sai dai kar kusancin hasken ya rage ƙarfin wani sashen. Ko da yake kwanaki na ji labarin Fulani Aminatu ta girma, har yanzu ba ta yi daidai da tsarin mulkin Sarki Bello ba ne, idan yau ban cire ba, a gobe akwai masu cirewa. Kallon Innayo Fulani Aminatu ta yi tana kuma kallon Gambo. "La, kar ki damu, da alamu baki taɓa haɗuwa da shi ba ne. Ki tambaya da kyau waye sarki. Bafam da kike gani shine sarkin." Kallon Inayo ta kuma yi sannan ta kalli Gambo da take ta dariya. Ta yaro kyau take bata karko, da alama abin da nake ji ma da gaske haka ne. Fulani Aminatu bata san me ya kawo ta masarautar Gobir ba. "Auren sarki kike yi, Inayo, wannan ba ƙauna ba ce, ɓoye abin da yake daidai. Ƙanwata, na gode, a yi azumi lafiya, sai dai ki sani baki ɗayanmu mun auri sarakuna ne a shekaru irin naki. Idan kika sake lokaci ya ƙaru baki same shi ba, ƙwarƙwara ita ce za ta hana ki rawar gaban hantsi, kuma yadda ƙwarƙwara Ajuji ta yi mani." Idanun Fulani Aminatu ya cika da ƙwalla, amma sai ta mai da ƙwallar ta kwantar da hankalinta, sannan ta kalli Gambo ta ce mata, "Fulani Gambo, na gode da tunatarwarki. Ai na jima da sanin me nake a cikin masarautar nan. Ni mace ce, kuma soyayyar sarki nake nema.
Ba baiwa bace ne, sannan ba ƙarfin mulki nake nema ba, balle na yi tunanin bin shimfiɗar shi. Na barki lafiya. Sannan suka fita. Ta yi matuƙar ƙoƙarin ɓoye tashin hankalinta har suka shiga sashen Ajuji. Fulani Aminatu ta ce, "Ina yau ku ajiye kayan, gashi nan na tarba azumi ne," tana mai juyawa. Fulani Aminatu, ko ana neman kafa hujja ne? Juyawa ta yi tana kallon Ajuji, sannan ta sake murmushi ta ce, "Wasu lokutan ban cika gane bambancin mai hankali da marar hankali ba. Sunansu ɗaya ne nake musu laƙabi. Na barki lafiya." Ke Fulani Aminatu bata juya ba har ta isa bakin ƙofa. "Ajuji, bana amsa kiran taɓaɓɓu." Sannan suka fita. Sai da suka fara ƙoƙarin barin cikin gidan kawai wasu daga cikin bayin cikin gidan suka fara dariya. Dama idanunta ya gama rufewa da jin haushin kowa, tsayawa ta yi sannan ta kalli Kande a ciki. "Ki kira min sarkin gida kuma ya taho min da waɗannan dabbobin." Sannan ta wuce ta bar wurin. Ai kuwa ba su yarda hakan zai faru ba, don haka suka kuma sake dariyarsu. Tunda ta shiga sashinta ta zauna, idan akwai abin da ya taɓa mata ciwo bai kai yadda baffan ya ɓoye mata waye shi ba. Daga bakin ƙofar sarkin gida ya ce mata, "Allah ya taimaki Fulani Aminatu, gashi can a waje." Shiru ta yi, ba ta yi magana ba, kallonta Inayo ta yi. "Koyi sarrafa fushinki kamar yadda kika yi a cikin gidan nan. Wannan dalilin yasa nake nuna miki wasu abubuwa. Ka cire musu haƙoran dariya." Zubewa Inayo ta yi tana mai rarrafawa gaban Fulani Aminatu. "Don Allah kar ki ce za ki yi haka, ba ki yi kama da hakan ba. Ki musu afuwa don Allah." "Sarkin gida, na ce ka cire musu haƙoransu," ta faɗa da ƙarfi. "Don Allah Fulani Aminatu, hukuncin ya yi tsauri." Cikin fushi ta miƙe za ta bar zauren, ta yanki jiki ta faɗi. "Sarkin gida, maza ka kira mai martaba ka gaya mushi." Yana barin wurin tana gyara mata kwanciya, ko ɗaukar lokaci ba su yi ba sai ga sunan a tare, domin kai tsaye daga fada yake, kusan rabon shi da ita wata 2 kenan. Sai da ya aika mata da maganinta. Hakan ya faru ne sakamakon ƙoƙarin kawo musu hari da ake yi yasa bai da lokacin kansa sai na amsa ƙorafe-ƙorafen jama'a ga 'yan gudun hijira suna dawowa cikin masarautarsa da zama. Yana isa zaurenta ya duke ya ɗauke ta cak ya wuce sashensa da ita. Su kansu bayin bai bi ta kansu ba. Yana shiga da ita ya kwantar da ita, sannan ya shiga shafa mata magani yana kallon yadda take juyar da kanta. Haka ya zauna tana ta fama da abu ɗaya har ya samu labarin zuwan Galadima, cewa ya shigo. Haka ba ƙaramin al'amari ba ne da zai bari a shigo har cikin turakarsa. Yana shiga ya miƙa mishi ƙaramin ƙwarya, ya umarce shi da ya saka mata a tafin ƙafarta. "Ka samu labarin abin da ya faru?" Galadima ya tambaye shi. "A'a." "Ya kamata ka girmama al'amarinta domin ta kai an fara mata dariya." "Suwaye haka? Suwaye masu bakin dariyar? A kama min su a cire musu haƙoransu," ya faɗa a matuƙar fusace. "Idan aka ce haka za a yi, ƙiyayyar ba za ta ƙare ba mai martaba. Amma idan aka rangaɗa guda tare da fitar da shaidar ita ɗin macen da sarki yake so ce, me kake tunanin zai faru? Ƙimarta da mutuncinta sai ta fi haka ƙaruwa. Sai ya kai duk inda ta shiga kowa yana ja da baya. Shekarunta baki ɗaya 13 ne, bata kai 14 ba. Kawai bana jin ma haka mafita ne. Kawai a hukunta masu laifin," ya faɗa yana shafa fuskarta. Haka ce ta faru, domin kuwa an hukunta su sosai. Bayan ta farka bata mishi magana ba, sai dai bin shi da ido kawai. Idan ya yi mata magana sai dai ta fashe da kuka, ita a tunaninta ya ci amanarta ne. Har tsawon kwanaki 3 a nan ne hankalin shi ya tashi yana kallon yadda take mishi kuka. "Aminatu, gaya mun me aka yi miki?" ya tambaye ta yana rarrashinta. Wani sabon kukan ta sake mishi tana kallon shi kamar ta ga sabon halitta. Ya rasa yadda zai yi da ita, kawai ya janyo ta jikinsa ya rungume ta tare da lalubar bakinta ya toshe da nashi kamar yadda ya saba mata. Haka yi ta binta sai ga ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. "Gaya mun me aka yi miki, dama kai ne sarki?" ta tambaye shi. Goga hancinsa ya a kafaɗanta yana ƙara jin wani irin nutsuwa a tare da ita. "Shi ne kike kuka?" "Eh, ni sarki ne." Janye jikinta ta yi daga nashi. Baffam janyo fuskarta ya yi hankali ya kai hannun shi wuyanta yana shafawa. "Zamowa na sarki ba wai na har ƙarshen rayuwata ba ne, akwai lokacin da zan zaɓa wanda zan rabu da shi. Kin ji, kwantar da hankalinki, ba zan jima ba zan rabu da shi." Shigewa jikin shi ta yi tana faɗin, "Baffan, kakka rabu da ni don Allah. Kar ka min abin da baffa na ya mini, wallahi ba zan iya jurewa ba." Murmushi yayi yana ƙara matse ta a ƙirjin shi.
A cikin wannan yanayin aka yi azumi. Bayan an sha ruwa ya tafi har garuruwan da ake kawo hari. Ya duba su sannan ya kai musu agaji. Akan hanyar shi ta dawowa ne haka kawo masa hari. Bai taɓa yaƙi ba sai a lokacin, don haka duk yadda ya so kare kansa haka ya shiga. Sannan aka kama maharan. Kallon su yayi sannan ya ce musu, "Waye ya turo ku?" "Ba za mu faɗa ba ko da za ka kashe mu ne." Limshe idanu yayi sannan ya kalli Yariman Gobir ya ce, "A matsayinka na Yarima, ya za mu yi da su? Me za mu yi kuwa wanda ya wuce a tafi da su masarautar a yi ta gana musu azaba sai sun faɗi waye ya turo su?" "To a ɗaure su." Duk da ba wani jin ciwo ya yi ba sai a damtsan shi. Tun kafin su isa labari ya karaɗe an farmaki mai martaba a hanyar shi ta dawo a gida. Fulani Aminatu tana shiri ta ji wasu bayi suna faɗa a bayan tagar ɗakinta. Da gudu ta fito ta haura katangar sashinsa tana kallon hanyar waje. Tun da ta fito bata koma ba, tana tsaye a wurin har gari ya ɗauki wani masifaffen hadari baƙiƙirin. Daga nesa ta hango keken dokin shi, don haka bata yi wani yunƙuri ba sai da ya kusan shigowa ta sauka da gudu ta nufi hanyar da zai sada su. Ruwan na zuba a kanta. Tsayawa ta yi a bakin ƙofar da zai shigo tana jiran shi. Fitowa ya yi hannun rigar shi a yanke ga inda ya ɗaure. Da gudu ta nufe shi tare da fadawa ƙirjin shi. Rungume ta yi yana jin kamar kar ya rabu da ita. Shashshekar kuka take tana kallon raunin da aka yi masa. Har cikin turakashi suka shiga ko na ce ya ɗauke ta. Sai da ya cire kayan shi ya wuce banɗaki dan ta juya mishi baya. Yana gama abin da zai yi ya fito ya saka wasu kayan, sannan aka gaya mishi ga mai maganin masarautar su nan ya iso. Masu sauraro, bar mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a